Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, reshen jihar Kano ta ce ta kammala shiri tsaf domin gudanar da zaɓen cike gurbin wakilcin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a ranar Asabar mai zuwa. Shugaban hukumar, Ambasada Zango A. Abdi ne ya bayyana hakan bayan kammala tattaunawa ta ƙarshe da kwamitin tsaro da zai kula da zaɓen. Ya ce dukkan shirin da za su yi sun kammala, ciki har da ma'aikatan da za su yi aikin zaɓe. A cewar sa, jam'iyyu uku ne za su shiga zaɓen.
A gurguje, mun gama tattaunawa a wannan meeting na jami'an tsaro da ita wannan hukumar gudanar da zaɓe. Mun tattauna mun kaddame duk sauran shirye-shiryen na wannan zaɓe, kuma ina son in jaddada cewa komi namu mun gama, a shirye muke mu yi gudanar da wannan zaɓen. Mutanen da za su gudanar da zaɓen da an ba su horo, an kuma tura, kowanne ya san inda zai je ya aiki. Kayan aikin wanda ake cewa sensitive sun riga sun iso, masu mahimmanci suna babban banki na nan Kano. Insha Allah gobe za mu anshe su, za a kai su ƙananan hukumomi. Ranar Juma'a kuma za a rarraba zuwa wurin registration da kuma inda za a gudanar mazaɓai. Komi da komi a shirye yake, bamu da wani fargaba. Kuma ina matuƙar farin cikin cewa jami'an tsaro sun tabbatar mana da sun ɗau matakai da za su tabbatar da an yi wannan zaɓe cikin lumana. Jami'an siyasa, political parties, jam'iyyun siyasa guda uku ne za su yi takarar wannan zaɓe. Su ne da APC da APM da kuma Labour Party.
Kwamishinan 'yan sanda a Kano, wanda ya samu wakilcin mukaddashinsa Lawal Isa Mani, ya ce sun kammala tsara bare da tsaro kafin, yayin da kuma bayan zaɓen.
Kamar yadda REC ya riga ya gaya muku a nan gurin, mun zo mun tattauna ne game da zaɓe da za a yi Warawa da Dawakin Kudu. Kuma wannan kusan shine meeting namu na ƙarshe, wanda dama daga baya kafin wannan an yi shi a headquarter na 'yan sanda. Kuma yanzu mun zo mun haɗu a nan gurin don mu sake samun daidaituwa akan abubuwan da ya kamata mu yi a wajen gudanar da wannan zaɓe. Kuma cikin hukuncin Allah, insha Allahu, mun tattauna kuma mun bayar da duk abin da ya kamata a yi. Kuma insha Allahu muna ganin za mu samu zaɓe mai inganci ga kowa, wanda kowa zai ji daɗin sa, insha Allah.
Ranka daɗe, akwai yiwuwar saka dokar hana zirga-zirga na wani lokaci?
Eh, wa'annan wurare wanda zaɓuɓɓuka suka shafa, definitely za a sa irin wannan doka wadda ta aka riga aka saba da ita.
An gudanar da taron ne a shalkwatar zaɓe ta INEC a Kano a yau Laraba. Wakilai daga hukumomin tsaro daban-daban ne suka halarta. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.